Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Matar Malam na marubuciya Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. A hankali nake taka saboda mugun tsoron da ya mamaye zuciyata, dan na san na yi abun kunya, amma da na tuna dalilin hakan sai na ji ƙarfin hali a zuciyata. Ina shiga falon na same zaune yana riƙe da wayar shi. Kamshin turaren shi ne ya cika ɗakin. Ya ƙara ƙiba da haske, alamun da yana jin daɗi yanayin da yake ciki. Sallama ne can ƙasan maƙoshina. Ɗago kai yayi ya amsa. Shadda ce a jikin shi dark blue wadda aka yi mata aiki da farin zare, sai hular da ya murza a kan shi har wani ɗaukan ido take yi. Neman guri ne na zauna a kaina a sunkuye ina share ƙwalla. Share ni ya ci gaba da abin da yake yi da wayarsa. Aƙalla sai da muka kwashe kusan mintuna 10 kafin ya ɗago kan shi. Aisha, kwala min kira in na ji ta yi da ke na takure a ɗakin. Da sauri na fita daga ɗakin ina share fuskata. Mika min tire ta yi cike da kayan ciye-ciye. Ta ce, "To ɓaure, ana na ana sana'ar kukan ko? Ke dai Allah ya baki sa'a." Tana faɗin haka ta wuce abinta, ni kuma na shige falon da tiran. Gaban shi na je na dire masa, sannan na juya da niyyar barin gurin. Hijab ɗina ya kamo. Juyowa ne cikin raro da idanuwa na, bakina na rawa na ce, "Ni kam ka sakan min hijabi na." "Zan saka miki hijabin ki, but sai na kai ƙarar ki gun abanku. Na ce kin tura min zungureriyar wasiƙa ta buhun ashariya, ko kuma ki zo nan ki zauna." Yanda ya maganar fuskar sa tsuke da inda ya nuna min na zauna, sai na ji kunya don ba zan iya zama a gurin ba. Wato cinye shi yake nufi. Kaina a sunkuye ina musu hannuwa na cikin kuka da ya ci ƙarfina na ce, "Ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Shiru ya ci gaba da latsa wayar shi. Can na jiyo muryar shi ya ce, "Kenan na faɗa musu abin da kika turo min ko?" Zubewa ne a gaban shi ina kuka. Abun ba ƙaramin daɗi ya masa ba ganin yadda nake kuka wiwi ina roƙon shi da ya yi haƙuri. "Shikenan, tunda ba za ki zo ba," cikin saƙarƙiyar murya. "To zan ƙirga uku zuwa ɗaya, idan baki zo ba zan je na samu ummanki da abin da kika turo min." Ganin da gaske ba zan tashi ba yasa ya fara ƙirgawa daga kan uku. Uku ya faɗa, sannan na ji yayi shiru. Ji nake kamar zuciyata za ta fito waje. Sannan ya ce, "Biyu." Mikewa ne jikina yana rawa na isa gaban shi. Nuna min cinye shi ba tare da ya kalle ni ba. Ya ce, "Ko na ƙarasa sauran ɗayan ne?" Zama ne akan cinye shi kamar wacce ta zauna akan wuta. Na ci kwaikwayo hijabi na ina kuka. Share ni ya can ya ajiye wayarsa akan hannun kujera, sannan ya gyara zaman shi. Inda ya zagaya hannuwan shi akan cinyata yana shakar kamshin turaren da na shafa har na tsawon minti 5. Girgiza kaina na fara yi cikin sarkewar murya na ce, "Don Allah ka bari, bana so." Kifa kan shi a kafaɗa ta can ƙasan makoshi ya ce, "Ba zan iya ba, kuma ba komai zan miki ba, kawai zan ganki ne. Ni dai gaskiya bana so," na ce masa tare da zubar da hawaye mai zafi. Shi kansa ya rasa dalilin da ya sa shi yake jin wani iri a kaina. Tsuke fuskar shi ya sannan ya ce, "Amma ai ba sabon abu ba ne a gurin ki ba. Wasu ma suka taba a banza, sai ni da na biya halali na. Maza ki cire min hijabin ki, ke nake son gani. Ai halaliya ta ce." Juyawa ne yi na zuba mishi idanuwa cikin kaduwa da tsoro. Miƙewa ne cikin ɓacin rai na zare masa hijab na ajiye can gefe. Sannan na saka hannuna a baya na zuge zub ɗin rigata. Na jawo ta zuwa ƙasa. Gaban shi na durƙusa ina zubar da ƙwalla ma zafi. Shi kan sai da ya sha mamaki na ganin abin da na yi. Farkon falon sai kaɗa ni take yi. Duk da ina jin kunya, amma cikin juriya na ce, "Gashi nan ka fanshi halalinka, kar ka ji komai. Kawai ƙiyayyar ka ce yasa bana sakin jikina da kai. But idan akan haƙƙinka ne, ni mai sauƙi ne na baka, amma a bisa sharaɗin ba zan ƙara minti 1 da igiyar aurenka ba a kaina. Tabbas ka yi gaskiya da ka ce wasu ma sun taɓa a ɓagas, balle kai da ka biya dukiya mai ɗimbin yawa. Zan maka shamaki da abin da ya zame naka, sai dai ka sani gangar jikina ka aura, ba dai ni Aishatu ba, dan ba zan taɓa ƙaunar ka ba." Ina gama faɗin haka na miƙe na zauna akan cinyarsa kamar yadda ya so ɗin. Duk sai jikin shi ya sanyi, ya ji kunya.
Sosai. Hannuwansa ya rungume ne ce, ki yi haƙuri da abin da na miki. Can ƙasa ya maganar bakin shi daidai kunne na. Babu abin da ya fi ɗaga mishi hankali sama da furucin da na yi masa na bana ƙaunarsa. Miƙar da ni ya cikin nutsuwa sannan ya maida ni inda ya tashi. Kayana ya kwaso min ya ɗaga ni ya saka min sannan ya zaunar da ni a ƙasa. Shi ma ya sauka ƙasa yana kallo na. Tausayi na bashi cikin sa'in sake da shi ya ce, ba za a bani ko ruwa in sha ba? Miƙewa ne na shiga masa hidima ina share kwalla. Aka har na gama na ajiye mishi a gaban sannan na koma jikin kujera na zauna. Na haɗa kaina da gwiwa ina matsar kwalla. Ruwan ya sha sai furut ɗin da ya ci kaɗan sannan ya zuba min ido. Sai yake jin ba daɗi da ɓata min ɗin da ya yi. Janyo ni ya shiga rarrashi na, ni kuwa na sake narkewa ina zubar da kwalla. Ya rasa yadda zai yi da ni ya rarrashe ni saboda ya san dai shi ya ɓata mini rai. Cewa yake yi haƙuri da al'amarina, ban san ya aka yi na wuce gona da iri ba. Miƙewa ya cikin rashin kuzari, ga rigar shi duk ta yi squeezing. Miƙar da ni ya na janye hannuwa na ne baya cikin muryar masifa na ce, dama ai ka ce jikina kake hari, shi yasa ka damu ka aure ni, gashi tun ban je gidanka ba. Ban kai ƙarshen maganar ba ya haɗa ni da bango. Kau da kaina ne don wani dunkule hannuwan shi ya sannan ya naushi bango. Tsoro ne ya kama na sa hannuna na kare fuskata cikin tashin hankali. Ran shi ne ya mugun ɓaci. Fusgo hannuna ya cikin ɓacin rai ya ce, insha Allah ba zan taɓa raba ki da ƙimar ki ba sai da amincewarki. Amma ki sani dalili na na zuwa Katsina, na zo ne na shaida miki kishiyarki. Dan ranar da za a kawo ki ranar za a kawo min wata wacce na san babu abin da zaki nuna mata na ƴa mace. Ba zan miki dole ba akan ki so ni, kuma ba zan takura ki ba, sai dai ki san irin kalaman da zaki na faɗa min, domin gidan da zaki shigo gida ne da ko yaya ka saki layi to kallon mara da'a za su yi maka. Sannan da yake cewa jikinki nake bi, me zan yi da ke? Me kike da shi da zan bi? Ke har mace ce da zaki ce ina bin jikinki, to ba zan kuma bin inda jikinki yake ba, balle har ki raina min hankali. Fita ya daga gidan baki ɗaya, ni kuwa na durƙusa a gurin kuka na ci gaba da yi sosai kamar raina zai fita. Ko da ya fita almajirai ya samu ya mika musu kayan da ya zo min da shi, inda ya yi tafiyarsa. Ran shi ya yi matuƙar ɓaci amma baya jin zai bar Katsina a wannan ranar. Tunda ya fita na durƙushe a gurin ina kuka wiwi. Miƙewa ne cikin azama na fita na shiga ɗakin mu. Ganin tulin kayan da aka jibge min yasa na tsallake na shiga. Wayar da ya bani na ɗauka, layin shi na shiga nema. Ko da kiran ya shiga har dai ringin sau uku bai ɗauka ba, sai can kamar zai tsinke ya ɗauka. Kuka ne da kunne na shiru ne. Can ya ce zan kashe wayar fa. Ban san me yasa ba sai na cire wayar a kunne na na kashe. Kallo na Ramla ta yi cikin kuka ta ce, ban san me ya miki ba kuma bana son sani, amma ki sani babu namijin da zai ɗauki wannan kukan naki. Haba ke kuwa kin sa fitina a ranki, kin san Allah matuƙar kika shiga gida da wannan halin naki, zaman gidan sai ya fi ƙarfinki. Dan na lura baki da hankali. Haba dan Allah, kuka sai ka ce ɓaure, wallahi ko kishi yayo miki da wannan kukan naki za ta gama da ke. San baki da hankali. To ni na ce ba na son shi dole ne? Faɗa mata ne kai tsaye babu wani shamaki. Baki sake take kallo na cike da bakin ciki. Ta bai bakinta ta sannan ta ce, sai me dan ba kya son shi? Allah ya bashi wacce za ta so shi kamar me, ke kuma su maida ki bora. Kina ji kina gani, si ta shagalin su kuma baki da ta cewa, wawuya kawai. Wallahi idan kika bata rawaki da tsalle, shikenan kin jawo wa kanki. Kina gama fara haka ta juya min baya. Wani sabon kukan ne ya ƙwace min a zaune a gurin na ci gaba da kukana. Ko da ya isa masaukin shi zubewa ya kan kujera dafa da kanshi cike da damuwa. Yaushe Aisha za ta bar shirme? Wani sashi na zuciyarsa ya ce ba dole ta yi shirme ba, yarinya ce fa. Kai ne ka yi shirme da ka zo mata a haka. Zumbur ya miƙe ya rage kayan jikin sannan ya faɗa wanka don yana kokwanton kanshi dangane da abin da ya faru. Shi da yake wanka sai ya bige da murmusawa cikin jin daɗi. Gaba ɗaya sai ya ji shi cikin wani irin yanayi na daban. Amma tunowa da kundin rigimarta sai ya ji komai ya kunce masa. Haka ya gama wanka ya fito ya tsane jikin shi. Bai kuma bi ta kanta ba. Washe gari sako ya turo min akan ya tafi.
Ban gani ba don wayar a kashe take. 'Yan uwan babana na Katsina da 'yan uwan mamana sun zo a cikin 'yan kwanakin da suka rage. Biki bidire yau ta kama Alhamis, don haka walima aka shirya don akwai bakin Yobe suna hanya. Duk wata hidima da zirga-zirga da amarya ke yi to duk ban yi ba. Sai dai su Anti Zubaida. Rigima na tsiro da shi na duk abin da aka ce za a yi min to sai na ɓata musu lokaci. Tun suna sharewa suka gaji suka fara mita. Ni ko a jikina. Ta ranar Talata suka kai ni gurin gyaran gashi, shi ma ne ta ƙiriniya da ƙyar mai salon ɗin ta gama min. Da ke an tajara ce rankwashi na ta yi, da aka gama ko da aka fara lalle nan ma ne ta yi mutsul-mutsul har sai da aka sake kifa min mari. Wannan aure ko jaraba. Da ƙyar aka gama min muka dawo gida, yanzu kan na daina kuka sai buhun iskanci da nake musu. Muna shigowa wata cousin ɗin Innaji sunanta Anti Maryam ta mika min wani kofin sha da madarar shanu, wai na sha da ɗuminsa, ta miƙo min. Turo mata baki ne na fara kunkuni ina mirgina kaina. Cewa nake ni fa an fara damuna da shaye-shaye, haka kawai ana so a lalata min kayan ciki na, idan kansa ta kama ni waye zai zauna da ni? Dan Allah ku bar asarar kuɗin ku. Dan cututtuka sun yawaita a kayan itace, ni tsoro nake ji kar koda ta ta lalace. Duk gidan suka saki baki suna kallo na inda nake sako magana a sakarce. Lekowa in naji ta yi ta min da kuwa tare da cewa zaki ci kwal ubanki idan na kama shegen bakin nan naki mai kama da na sauro. Ai kuwa sake turo shi gaba nai ina kunkuni. Haka suka tsitsiye ni na shanye har da lashe baki. Da ke ba da kunya sai cewa ne dan Allah Anti Maryam na kika samu fresh milk haka? Wallahi ta yi min daɗi da garɗi har wani kamshi kamshi da kanumfari take yi. Miƙo min robar ta yi fuskar ta haɗe ta ce a gidan ƙaniyarki na samu. Karɓi maza ki ajiye taki ta lasa, ban ce ki masa shan ruwa ba. Lasa zaki na yi kina ji na ko? Mara kunya kawai. Zaki sani ne in dai halinkin nan baki sake shi ba. Wuce ki je ki wanka ga sabulu nan ki yi da shi. Wuce sun na yi ina kunkuni. Su kuwa suka shiga shirye-shirmen da nake yi. Wasu na ganin tsabar iskanci ne, wasu na ganin kuma yarinta ce kawai take ɗawainiya da ni. Musamman suka ɗauko mai kwalliya ta zo ta fente min fuska. Ana cikin kwalliyar aka ce ‘yan Yobe sun iso, na aka shiga kai musu abinci gidan Imamu da ke can gefen unguwarmu. Sannan aka shaida musu akwai walima ko za su samu zuwa, suka ce to. Karfe 4 aka fito da ni gurin walima wanda aka yi shi a ƙofar gidanmu. ‘Yan uwan Imamu duk sun hallara, manyan cikinsu ne ba su samu zuwa ba. Amma matar Abba Lawan ta zo da Bilkisu da sauran ‘yan uwan shi da suke ‘yan uba. Da matan ƙannensa, wasunsu kuwa sun yi gudun zuwa Maiduguri ne shine suka zo nan. Duk wacce ta ganni sai kin ji suna cewa masha Allah Baba Imamu ya iya zaɓe. Sannan su juya da barbanci, nan za su yi ta yabo na. Da ke na ga yadda suke haba-haba da ni, take ni ma na sake da su har na karɓi yarinyar Bilkisu da ke bata da kiwa muka zauna. Abin da ya daɗa burge su kenan har aka tashi a walima. Aka ware musu nasu komai na gidan maza. An ba su jakunkuna kusan 30 duk da ba su kai hakan ba, sai aka yi musu tuwon girma miyar nama. ‘Yan uwana da dangina suka sa na ƙara ƙima a idanuwansu. Tunda aka tashi nake kuka, dan jikina ya yi matuƙar sanyi da irin nasihohin da aka yi min. Na mace ta bi mijinta ko da ba ta son shi, sai na ji kamar an yi wa'azin ne domin ni. Ko da muka koma gida nan ma iyayena suka ɗora min akan wadda aka yi min, musamman yadda zan ja 'yan uwansa a jiki. Dan zuwa yanzu sun samu labarin yau aka ɗaura masa aure da 'yar uwarsa inda suka yi ta bada haƙuri akan hakan na kar iyayena su ga kamar cin fuska aka so mai musu. To fa na 'yan uwa suka yi mun ca kuma a yanda 'yan uwan shi suka nuna ba san auren suke yi ba, babu yanda suka iya ne. Dan sun fi son shi da ni. Haka ya kwantar da hankalin iyayena da sauran mutane. Kusan nasihar da aka yi min a daren yau akan yanda zan ji a 'yan uwan shi ne a jikina, banda rashin kunya ko rashin hankali ta hanyar kyautatawa. Bayan sun gama suka buɗe babun mahaifiyar shi, nan ma haka suka cika min kunne da abu ɗaya. Kai da ƙyar suka bar ni na kwanta a ranar.
Ƙarfe 3 aka tashe ni nan nayi wanka dan sun ce 4:30 za su ɗauki hanya su isa da wuri tunda akwai hidima a can. Ina farkawa na samu an gama haɗa min kayana. Wanka ne na zo na karya. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.